Ina waɗanda aka tura musu saƙon training na Nigerian Youth Investment Fund, wato NYIF, ko ba su samu damar yin training ɗin ba? Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, kuma ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Kamar dai yadda aka sani, shirin asusun saka jarin matasan Najeriya, wato NYIF, dole ne mai cin gajiyar shirin, wato wanda zai ci gajiyar shirin, sai ya samu horo, wato training, sannan za a amince da rancensa. Matuƙar ka samu saƙon karɓar horo sai wani uzurin kuma ya hana ka halartar taron, wato training ɗin, to za su ƙara baka wata dama yayin da za su ƙara turo maka da wani saƙo ta email address naka cewar ka rubuta musu dalilin da ya hana ka baka samu damar halartar wannan taron ba. Bayan ka aika musu da wannan saƙon da kuma amsoshin da suka buƙata ko kuma ka ba su, sannan ka tura musu, za su yi maka. Idan har suka amince da shi, to ba matsala, za su amince da rancen ka ko da kuwa baka halarci training ɗin ba. Saboda haka dukkanin wani wanda ya san an turo masa da saƙo na training sannan kuma bai samu damar yi ba, to ya ci gaba da duba email ɗinsa domin zai iya ganin saƙon da za su buƙaci ya rubuta musu dalili. Wanda da ya rubuta musu dalili, to insha Allahu za su amince da shi ba tare da ya yi training ɗin ba, wato ba tare da ya halarci shi meeting ɗin ya yi training ɗin ba. Asusun saka jarin matasan Najeriya yana kuma bayar da dama ga waɗanda suka sanya student account, wato ƙaramin account na asusun ajiyar kuɗinsu kenan ya kasance ƙarami wanda bai ɗaukar kuɗi da yawa. Su kansu 'yan ɗin za su turo maka da saƙon cewar ka ziyarci bankin ka domin a mayar maka da shi babba, domin kuwa da zarar an mayar maka da shi babba, kuɗinka zai shigo. Ba kamar COVID-19 loan ba, wanda shi ko da ka mayar babban sai ka zo ka bi wasu hanyoyi. Wannan dama ce ga waɗanda suke da ƙaramin account. Kafin idan ka san ka cike kuma kana cikin wannan mutum 10,000, to sai ka hanzarta ka mayar da account ɗinka babba tun kafin a zo matakin da za su turo maka. Duk da dai idan sun turo ma ka mayar, ka je ka gyara, za a turo maka da kuɗinka cikin sauƙi. Sannan kuma waɗanda ba su yi training ɗin ba kuma an turo musu saƙo, to su ci gaba da duba email ɗinsu. Akwai saƙo da za a turo wanda za a buƙaci kai reply da dalilin da ya sa baka je ba. Idan ka rubuta musu, to kana daga cikin wanda za a turo maka da wannan kuɗi insha Allah. Ga waɗanda kuma ba su ga sunayensu ba ko ba turo musu saƙo ba, su ci gaba da duba Gmail ɗinsu, musamman cikin spam folder, su ma insha Allahu za a turo musu, domin kuwa ana ci gaba da tura mutane kuma ana gabatar da training a kowane lokaci. Na gode, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace.